Wannan ɓannar ta sa bom. Sai su ce me? Qalu inna ma nahnu muslimun, kadai dai mu muna yin gyara ne, wai gyara suke. Ka kashe musulmi ka ce ka yi gyara wa ne, ko kafiri in ba da sharaɗin yaƙi ba wani wa ya ce kashe shi? Ko kirista, ko wanda ba musulmi ba a yadda a kashe ba, sai dai idan aka ɗaura yaƙi aka ce a fito a yaƙi, to shi kenan sai a kashe su, wannan ba laifi. Amma in dai ba wannan aka ɗaura wai haka kawai ka je kashe mutum, wallahi tallahi kuma kai ma sai an hukunta ka. Eh, to banda ma irin ƙasashen mu da ba a irin ɗaukan wannan matakin, a ce har an ɗau mutum a jejeji da shi a kashe shi ya sati kaza ana wai ai waya da shi a kawo kuɗin kaza kuɗin kaza, duk irin su ne, duk rainan su ne, duk ƙasashen Turawa da Yahuda suke ɗaukan nauyin su. Su ne kuma wanda Allah yake gargaɗa yake cewa me? Wa idza qila lahum fil la tufsidu fil ard, in aka ce da su kar ku barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslimuna, gyara muke yi. Yanzu kaga kwanaki da aka lissafa, aka ce duk kungiyo, duk ƙasashen duniya, duk ƙasashen duniya da kake ji, wata ƙungiyar almenene wal jihadi, wace ce wal jihadi, wace ce wal jihadi, duk kungiyoyi ne. In ka koma marasa kunyan matasa ake samu a cikin ƙasa ko wajen ƙasa da ba su fahimci addini ba, ba su san mecece rayuwa da addini ba, ba su san falsafar siyasar duniya ba, ba su san falsafar siyasar addini ba. Sai su je su ɗauko su ce wai mu za mu kafa addinin musulunci. Sai su zo su ta wannan, sai a yaudare su da kuɗaɗe, sai a ba su je su ta wannan ɓarnar. Duk irinsu ne wannan da aka yi abu su Boko Haram, su Muhammad Yusuf, sai ka ji suna waya boko, karatun Boko Haram ne, ka ji ɗan iska. Bayan abin da ya sa na gabansa yake ɗaukansa a bidiyo, da abin da ya sa na lasifika take kai wa mutane, duk tura ne suka yi, duk bai ce wannan haramun ba ne. An zauna a kan kujera, su waye suka wanda ta kujerar? Ba tura ba ne? Duk ya ce wannan ba zai yi ba. Sai ya ɗauka, sai ya dinga amfani da su, ana amfani da su, sai ya ce mi da haramun. Bai ce haram ba, sai iya karatun boko. To duk ba wani abu ba ne, sharri ne da makircin Yahudawa. To Allah ya ce idan aka ce da su kar ku yi barna a ban kasa, sai su ce a'a wai mun gyara muke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Shine abin da suka je suna yi wa ƙasar Palestine, suna karkashe su haka kawai ba gaira ba saba. Lokacin da aka yaƙin duniya na biyu ko na ɗaya, su Yahudawa ba su da ainihin ƙasa. Ko wannan ƙasar Isra'ila da duk a cikin Palestine take. Ba su da takamaiman map a ce a map gashi da aka yaƙin duniya na duniya aka ce aka zauna makircin Amerika da sauran ƙasashen irinsu suka ce abin da za a yi su ɗan je su ɗan zauna a nan. Shi ne suka zauna suke ta mamaye suke ta mamaye su, suka yi ƙarfi har suka kai ga sun mai da sai iya zirin Gaza shi kaɗai inda musulmi suke ciki. To wannan yana daga cikin makircin su da suke ganin wai daidai suke yi a duniyancensu a duniyarsu, amma ba daidai suke ba a tsari na rayuwa na diplomasiya, bare kuma a je ga tsarin musulunci. Wanda a tsari na musulunci so yake duniya gaba ɗaya ta zauna lafiya. Duk wannan abun a daina yanzu. To Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka tsare mu daga irin wannan munafunci. To sai waɗannan bayan Allah wanda Allah ya tsine musu, ya sanya su da azaba mai raɗaɗi, yake cewa idan aka ce da su kada ku yi barna a ban ƙasa, sai su ce gyara muke. Eh, sai su ce gyara muke. Qalu inna ma nahnu muslihuna. Na.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce ala, ku saurara, ƙarya suke, innahum cewa su kaɗai dai humul mufsiduna, su masu yin barna ne, mabarnata ne a ban ƙasa, walakin la yashkuruna, sai dai ba sani ba, amma ba sani din ba, ba sani ba ta baɗi, tunda mun gino siyakin maganganun gaba ɗaya akan suna da abubuwa na zahiri amma ba su da baɗi. Eh, ba wanda zai kashe ɗan uwansa ya ce ba shi da sanin cewar laifi, babu wani wanda zai sa ba mai ce bai san laifi. Kowane irin irtikabin zunubi akai an san laifi akai, sai dai kawai ana yi ne don kifaɗi da makirci da sharri da iya iskanci. Na.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن السفهاء كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na. Ala innahum. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, ai kama amanal mu'minuna, kama amanal muttaquna, ku yi imani kamar yadda muttaqai suka yi imani, ku yi imani kamar yadda mu'mini suka yi imani, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai su ce anu'minu, yanzu sai mu je mu yi imani, kama amana sufaha'u, kamar yadda wai wawaye, astaghfirullah, wai sabon manzo Allah su ne wawaye, wai kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi imani, yanzu sai ku daidaita mu da su, ku ce wai ɗaya muke da su mu je mu yi imani. Kai, wannan abu ba zai yi ba. Sai suka ce a eh, Allah ya ce to ga raddi, ala, ku saurara, innahum humul sufaha'u, su ne wawaye, ba sabon manzon Allah ba. Sabon manzon Allah aqiluna ne, eh, kuma rahama'un ne bainahu. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai ba san cewa su wawaye ba, amma ba sani ba na baɗini, kamar yadda muke da maimaita. A zahiri sun san wawaye ne su, amma a baɗini ba sani. To Allah ya ce idan an ce da su su yi imani, sai su ce ba za su yi imani wai kamar yadda sabon manzo Allah wai wawaye suke ce musu, wai su abun su duk wani mai imani wai wawa suke ɗaukar sa. Shi za ka kalli tsarin yanzu ƙasashen musulmi aka mai da mu baya, musamman ƙasa irin tamu ta Najeriya, arewacin Najeriya. A arewar ma ake ganin idan kai mai addini ne wawa ne, baka waye ba. Har kallon ka za ga ana ma izgili, ana nuna ka suwa na manya, suwa na ustazai ne, suwa na mutanen Allah. Ba wani abu ba ne, wai izgili ake ma cewar wai kai wawa ne ba komai ba. Shi yasa daga cikin abin da Ibn al-Arabi da al-Imam Abu Hamid da Ghazali suka faɗa, suka ce mafi yawa yawan masu siffantuwa da addini zaka gansu su ne wanda za ga sun shiga halin ash'as akbara. Ma'ana yanayinsu ma su ba su damu da sai sun tsaya sun yi launi mai kyau ba, ko kala mai kyau, ko shiga mai kyau. Amma ba laifi mutum ya, amma dai su ba su damu ba, saboda su ba su ɗau duniyar da komai ba. To amma kuma wannan sai ya sa wasu su dinga raina su, amma wannan rainin da za su yi musu sai kaga kuma a wurin Allah su waɗannan ɗin manyan bayan Allah. Eh, za a ga yanzu almajiri ana kyararsa, ana zaginsa, amma ba san waye shi abun Allah ba. Da yawa yawan ire-iren waɗannan ba san waye su abun Allah ba. Manyan malamai ne, a zaure ne, ko a makarantun allo ne, ko a makarantu, za ka ga mutum kawai baka san waye shi ba, ka bar shi a baka san waye shi ba. Ta yi ka je kai ci cin mutuncinsa, amma bawan Allah ne mai girma. To shi ne irin wannan abin da za ka kalla cewar su su ne wa sahabban manzan Allah izgili, wai sun yi imani. Yanzu a ƙasar nan idan kai ba ka da duk wani ilimi na boko, za a kalle ka a ce ma jahili, tare da kana da hadda alƙur'ani, tare da kana da tafsirin ƙur'ani, kana da Bukhari da Muslim da dukkanin littafai ka leƙa, tare da kana da ilimin likitancin a addina ba, a addinance kana da ilimin likitancin, a addina kana da ilimin geography din, amma su wannan kallon ka suke jahili saboda wai baka iya turanci ba. To yaran uwata ne ko na ubana? Yaran waye? Yaren Qur'ani ne kawai aka ce sai ka iya shi, shi ma dan ka iya addini, shi ma dan ka san addini. In ka san larabci ba kai laifi, ai turanci ba kai laifi ba, yana da kyau ka sani saboda yanayin rayuwa. To amma sai ga wanda ba su sani ba suna da ilimin Qur'ani, sai ka ji ana zagin su, ana aibata su da ba su iya ba. Mutane suna yaudarar kansu da cewa sun waye, su 'yan duniya, suna zagin masu addini. Duk da dama zamani ƙarshen duniya ya zo, manzan Allah ya faɗi duk waɗannan abubuwa za su faru. To Allah ka tsare, Allah ka tsare mu yin izgili ga masu addini. Na.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin littafinsa, yake cewa wa idza laqul ladina, idan suka haɗu da waɗannan waɗanda suke amanu, wanda suke imani ne daga sabon manzo Allah, qalu amanna, sai su ce ai mu ma mun yi imani, irin mu ne ku kuma irin mu ne, mun yi imani kuma kun yi imani, ai la dai mara, alhamdulillah. Wa idza kalau, idan suka juya suka tafi bayan gari, suka je suka haɗu da ƴan uwansu, ila shayatinihim, zuwa ru'asa'uhum, shugabanninsu, zuwa shedaninsu, zuwa makiransu, qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku. Ƙarya muke da muka ce muna mun yi imani tare da su, ba su da hankali, ba su da wayo. Wai sabon manzo Allah yake gaya wa Allah ya ce inna ma nahnu mustahzi'un, kadai ne muna wawancar da su ne, muna isgilantar da su, ba sani ba, suna kare rayuwarsu da lokacinsu, kuma haka suka yi suka kare. Manzo Allah ya zo, akwai rashin rabon da ya wuce wannan, ka ga manzon Allah kai da shi ga ka gashi, ya ce zo ka shigo hanyar nan ta addinin Allah, ka ƙi imani, ka ƙi sallamawa. To gashi Allah ya nabe mu, mu da mu gan shi mun yi imani. Allah ka dawo mana da mu akan wannan addini. Allah ka nuna mana manzon Allah. Saboda haka Allah yake gaya mana cewa tunda duk an yi wannan gwagwarmaya, an yi gwagwagwa da su, an ce ku zo ku yi imani, an ce ku rabu da addinin iyaye da kakanni. Kasan an ce su zo su ce mu ba inna wajadna alaihi aba'ana. Idan mu aka ce mu zo mu imani, ba za mu ba, iyayenmu muka ga suna wannan addinin, sai mu ma muke yi. Addinin Yahudanci ba da addinin Kiristanci, in an ce su bar shi su zo su yi musulunci, sai su ce a inna wajadna alayhi abana, iyayenmu muka gani a kai. To waye ce ma addinin na iyaye? Ai addinin Yahudanci an yi shi ya huce, Kiristanci an yi shi ya huce, musulunci zamanin sa annabin zamanin ya zo, ka karɓa ka huta ka sallama ka shiga aljanna, ka ƙibi ka taɓe ka halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, an ce su zo su yi imani, suke mu muna tare da ku. Sun juya baya zai ce a ƙarya muke, wallahi ba tare da su, muna tare da kafirai. Su ne munafukai wanda za mu yi labarinsu a gaba insha Allah. Na.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu yastahzi'u bihim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana izgilantar da su, ma'ana izgilan su da suke wa kansu ya sa sun tabe har izuwa ga suna ta rayuwa a cikin izgili ba sani ba, suna rayuwa a cikin izgilanci ba sani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hukunta wannan a gare su. Wa yamudduhum fi tughyanihim, ya ninka musu, ya rina musu a cikin abin da yake fi tughyanihim, wajen ƙetare iyakarsu na abin da yake na bata, ya amahun, suna cikin wato asara da tabewa da wauta ba sani. Ma'ana abin da suka kasance a ciki na wannan hali na yaudara da addinin manzon Allah, da yaudarar manzon Allah cewa mun yi imani, amma sai su juya su ce su ba su imani ba. To duk Allah ya tattara wannan abin ya watsa musu kayan su, sun dirmiye sun halaka da shi, ba su sani ba. Mutum da ya je ke zuba kamar gam ko super glue a gabansa, bai sani ba, sai je tarko ne ya dana, kuma sai kama kansa da kansa, yana sa kafarsa sai ga baki ɗayansa tarkon ya bame shi, sai ya dilmiya cikin wannan abin da ya dana da tarkon, sai ya halaka. Shi ne kwatankwacin misalin irin waɗannan. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ba su gani ba na ni'imomi wanda za mu zuwa zuwa ma inda suka nemi ayoyi a gurin manzon Allah. Manzon Allah ya zo musu da ayoyi kuma suka ƙi sallawa, suka ƙi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu. Na to karasa sai mu tashi masala.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na. Allah ya ce ula'ikan ladina ishtaraw dalalata, su ne waɗanda suke siyan wato bata Bil huda da shari'a. Ma'ana mutum ne ya je yana da kuɗinsa mai kyau, sai je bayar aka bashi abin da yake na ƙazanta ko kuma wani abu wanda yake mara amfani. Ko kuma mutum ne yake da lafiya sai dai ba da lafiyar aka bashi rashin lafiya. Shine mutum ula'ika waɗancanan nan naka lashtarau dalalata sun sai bata bil huda da shari'a. Ma'ana suka ba da shari'a ita ce aljanna, suka sai ina bata shine wuta. Suna ji suna gani suka sai wuta. Mutum ya sai wuta halaka kansa ko abin da zai halaka shi. Kamar mutumin da ya ce zai kiwon zaki, sai ya siyo zaki sai ya zo ya fara kiwonsa, ya fara kiwonsa sai zaki ya cinye shi. Kaga wannan shi ya sai abin da zai halaka shi da kansa. To shine wanda suka sai bata da kansu suka ba da shiryarsu. To Allah ka tsare mu. To wannan su ne ulaikan ladina sharau dalalata bil huda, wanda suka ba da wato ainihin shiryarsu aka ba su bata. Ba ma rabi har tijaratu, kasuwancin nasu bai riba ba, ba ma kanu mutadin da abin da ba su kasance ba akan shiriya, ba su kasance akan daidai tabarkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so muminai da sauran al'umma da sauran halitta su kasance akai ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am. Alhamdulillah. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abin da muka kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Akwai tambayoyi? Bismillah. So salati goma ga Annabi. Istighfari haidala, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yanta mu a cikin wannan wata, Allah ya sanya mu daga cikin masu wanda yake karɓar tubansu, Allah ka sanya mu daga cikin wanda kake gafara a cikin wannan wata. Kul huwa kafa uku. Walidanmu da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda suka rage namu suke raye, Allah ka raba mu da su lafiya, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, Allah ka hana mu ikon saba musu. Bar masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Ayatul kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ba mu lafiya da kuɗi da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Cika da fatiha da salatul fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقرأ بها مصواه وتشهد بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مفتاح ونراه. هذه صلاة عظيما لأبيك يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم Al-mursalin.